Ga 'yan kasuwa waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu a wannan tasha tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da kuke gani. Ba iya nan muka tsaya ba, ga masu buƙatar invitation card, wato ma'ana katin gayyata na biki ko suna ko taro, ko kuma wanda yake so a haɗa mai banner ko flyer ta kasuwancinsa, zai iya tuntuɓar mu shi ma ta wannan lambar wayar. Hausawa na cewa mai talla a kullum shi ke da riba. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu. Kashi na 55. Tunawa bata kashe wutar kicin ba ya sa ta fita don ta kashe. Mamaki ne ya kama ta ganin yadda yake bacci a sofa kamar ƙofar kuma ƙofar falonsa a buɗe bayan a rufe ta barta kafin ta shiga ɗaki. Bata kawo komai ba ta kashe wutar kicin ta kuma rufe falo da key, sannan ta matsa wajensa ta shiga tashinsa ganin yana neman faɗowa daga kujera. Da ƙyar ta iya taimaka masa zuwa ɗaki, a haka ma gaba ɗaya nauyinsa a jikinta yake don kamar wanda ya sha wani abu ko iya buɗe idanunsa baya yi. Hankalinta bai kwanta ba sai da ta kwantar da shi a kan gadonsa ta lulluɓe shi har ta fita da ta dawo ta masa addu'a, sannan ta kashe masa wutar ɗakin ta fita. Kashe ta falo ma ta yi, kana ta koma ɗakin ta tana mamakin irin baccin da Abdallan ke yi kamar wanda ya shekara bai yi bacci ba ko kuwa wanda ya sha wani abu. Duk yadda ta so bacci ya ɗauke ta hakan ya gagara, wanda ba ƙaramin mamaki ta yi ba don ita ba ta da wuyar bacci musamman in ba ta da damuwa. Tsananin faduwar da gabanta yake sa ta shiga ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tana dafe ƙirjinta da ke mata wani irin bugu kamar zai tsage. Gaba ɗaya ta a gajiye take da tunaninnika iri-iri wanda ba ta yi. Anya ba wani abu ba ne zai same sa a daren nan shi yasa ta kasa rintsawa, haka kuma gabanta ke faɗuwa. Ta yi wa kanta wannan tambayar ta fi cikin carbi amma ba ta da mai amsa mata. Kasa nutsuwa zuciyarta ta yi, don haka ta miƙe zaune tare da kunna ƙwai. Ƙwan ɗakin ta shiga bin 'ya'yanta ɗaya bayan ɗaya tana dubawa, duk da tana kwance ne kusa da su sai take jin kamar wani abu na cutar da su cikin duhu. Ganin ba abin da ya same su ya sa ta sauke ajiyar zuciya ta koma ta kwanta, sai dai me har yanzu hankalinta ya kasa kwanciya. Kana bugun ƙirjinta kuwa sai ƙaruwa ne yake yi kamar wanda ƙarar ƙararrawa, haka ta ji zuciyarta na bugawa. Abdallah! A ɗumauce ta duro daga gadon, tabbas zai iya zama wani abu ne ke samun shi tunda ta duba twins ta ga ba su ne ba. Lallai ma haka ne, shi ne a cikin matsala shi yasa ta kasa samun sukuni. A gigice ta fita daga ɗakin zuwa nashi, motsin da take jiyowa daga ɗakin ya sa jikinta ya fara rawa, domin haka kawai zuciyarta ke faɗa mata ba lafiya ba, shi yasa ta koma kicin ta ɗauko taɓarya. Taɓaryar ƙaramin turminta da take daka daddawa da su wanda idan za ta yi miyar yauƙi. A hankali ta shiga takawa cike da sanda har ta buɗe ƙofar a matuƙar kiyaye ta yadda ba yadda za ta yi ƙara ko ƙanƙani balle a san an shiga. Tana shiga ta mai da ƙofar ta rufe ta shiga jan jiki har ta kai wajen makunnar ƙwan ɗakin. Rawa hannunta na rawa ta ɗora a kan makunnar yayin da cikin ranta take taraddadin me za ta gani. Tun daga shigowarta ɗakin ta san akwai wani abu bayan Abu Aulad a ciki saboda inuwar da ta gani tsaye gaban gadon, sai dai ta kasa ganewa mace ce ko namiji kuma me za su yi wa mijinta. Da ƙyar ta daure ta danna ƙwan, ai kuwa haske ya gauraye ɗakin gaba ɗaya. Cikin matuƙar gigita Salma ta waro idanunta waje yayin da kanta ya wani irin sarawa saboda abin da ta gani. Cikin fitar hayyaci ta dafe kanta ta shiga ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin baƙar masifa take gani a gabanta? Wani irin tashin hankali ne wannan take gani? Tunda take a rayuwarta ba ta taɓa cin karo da abin da ya gigita kanta da ƙwaƙwalwarta Tashi ɗaya ba kamar lamarin da take gani yanzu a gabanta da idanunta biyu da Allah ya mata kyautar su. Gaba ɗaya neman kuka ta a idanunta ta rasa inda ta ji wani gingimemen dutse ya tokare mata ƙirji. Cikin wani irin yanayi ta gyara riƙon da ta yi wa taɓaryar hannunta ta nufi gadon gadan-gadan. Ba ta yi wata wata ba ta sauke wa matar a kanta ta kuma ƙara mata. Ƙara ta saki cike da azaba don sai lokacin ta dawo nutsuwarta, sai dai ko kafin ta san me yake faruwa Salma ta shiga dukanta da wannan taɓaryar ba ji ba gani, domin gaba ɗaya idanunta sun rufe, ba abin da take so illa ta ga ta kai wannan la'ananniyar mara imanin ƙasa. So take kawai ta ga ta raba ta da numfashinta, rabuwa na har abada. Cikin minti kaɗan ta haɗa matar jini da majina gaba ɗaya ta kai ta ƙasa, don tun tana tare dukan har ƙarfinta ya kusa ƙarewa, don da ƙyar take iya ɗaga hannunta yanzu. Ganin fa in ta yi wasa Salma za ta kashe ta ya sa ta ɗaga ƙafarta ta tokare ta a ciki, sai dai ba da irin ƙarfin da ta so ba, don hakan ma da ƙyar ta yi. Durƙushewa Salma ta yi saboda ba kaɗan ba ta ji zafi, sai dai kuma zafin da zuciyarta take yi mata ya ninka wannan so ba adadi. Hakan kuma ya kuma fusata ta ta miƙe da sauri, sai dai tuni ta neme ta ta rasa. Numfarfashinta ya shaida mata inda take. Bata kuma yin sanya ba ta bi ta closet ɗin, sai dai tuni ta saka sakata. Salma ta ƙara wa ƙofar don wallahi ba za ta bar ta ta sha ba, sai ta haɗa ta da hukuma ko ta illata ta. Da ƙyar ta iya jan ƙafarta ta koma wajen gadon wanda sai lokacin hawaye suka shiga zuba a fuskarta kamar an buɗe famfo. Gaba ɗaya yana sheme kamar sabuwar gawa don bambancinsa da matacce numfashi ne kaɗai. Dubet ta ja ta lulluɓe shi tana fashewa da kukan takaici, baƙin ciki da kuma kishi. Ƙirjinta wani irin maƙaƙi, raɗaɗi da ciwo yake mata. Ba don komai ba sai don ganin yadda wata banza can ta gane mata miji cikin yanayin da ita bata taɓa ganin shi ba. Ita dai ta san da jallabiya ta rako shi ya kwanta, sai gashi yanzu ta tadda shi daga shi sai pant ɗin maza da yake sawa kafin boxers. Yanayin da ita take matar bata taɓa ganin shi, ita da take matarsa bata taɓa ganin shi a ciki ba, sai gashi wata shegiyar la'ananniya ta gan shi. Runtse ido ta yi saboda tuno yadda ta ga matar a kan shi bakinta cikin nashi kamar sabuwar mayya, hannunta a kan ƙirjin shi. Ihu ta fasa kafin ta sake durƙushewa tana wani irin azababben kuka saboda abin da take ji a ƙirjinta. Haka Salma ta wanzu cikin wannan yanayi har aka kira assalatu. Tana ji ana sallah amma ta kasa tashi ta je ta yi har gari ya waye kan idanunta da ƙyar ta iya rarrafawa zuwa toilet ta yi alwala ta fito. Ta gabatar da sallah kan kafet ɗinsa don ta ma manta ana amfani da wata aba wai abar sallah, lokacin kuwa tuni 7 ta yi. Ƙafafunta na rawa ta koma ɗakinta ta ɗau wayarta sannan ta koma nashi ɗakin da mugun sauri don gani take kamar matar za ta koma gare shi. Wayar Haissam ta shiga kira ba ƙaƙƙautawa don ma lokacin 7 ta yi. Miss call uku ta yi mashi amma ta kasa daina kira. Haissam da ke break yana kallon wayar ya ƙyale ta a nufinsa ya gama breakfast tukunna don yana tsammanin Abu Aulad ne saboda jiya ya yi fushi da shi har ya kira shi ya ƙi picking, shi ya sa ya zata shi ne ya karɓi wayar Salma yake kiransa. Ganin kiran ba mai daina ba ne ya sa ya goge bakinsa ba tare da ya gama ba ya picking tare da sallama. Salma kan ko sallamar ba ta iya amsa masa ba ta fara faɗin abin da ya sa ta kira. "Ka zo Haissam, ka zo yanzu don wannan mutanen ba su da imani, kuma wallahi a yadda nake jin kaina zan iya kisa a yanzu haka." A firgice da kalamanta ya miƙe tsaye ko abincin bai kuma kalla ba ya fita daga eriyar a gigice. "Tsaya Salma, me ke faruwa ke da waye?" Jin shiru ya sa ya cire wayar da kunnensa tare da dubawa sai gani ya tuna ta kashe wayar. Hankali ya tashe ya fita daga falon yana faɗin "Ina zuwa." Mamansa da ke tambayarsa lafiya Tana jin bugu bugu ta tashi zuwa falo ta buɗe, hankalin Haisam ya kuma tashi ganin yadda fuskarta ta kumbura, idanunta ma haka sun kuma yi jajir sun shige ciki, ga kuma wasu hawayen da suke gudu a kan kuncinta. Lafiya Salma, me ke faruwa, ina Abdallah? Ka fara kiran 'yan sanda Yaya Haisam, ka kira 'yan sanda ka kai su falon nan, sannan kowa na gidan nan ya haɗu a falon baba, a nan za ka ji me ke faruwa. Ina Abdallah, wani abu ne ya same shi? Wani abun suka yi mishi? Ki faɗa min mana. Ba su yi mishi komai ba, amma sun kusa yi mishi. Kai dai kawai ka kira police su ma su zo da mace ɗaya ko biyu. Ka yi sauri Yaya Haisam, ba mu da isasshen lokacin ɓatawa. Har ya juya zai tafi ta tsayar da shi da sauri. Ka shigo da su ko ta gate ɗin baya ne, don ba na son abin da zai sa 'yan gidan nan su gansu, marasa gaskiya za su iya guduwa. Gyaɗa mata kai ya fice da sauri. Police station na kusa ya shiga kasancewar ya san DPO ɗin wajen. Ba su yi musu wasu ka bashi maza polisawa uku mata uku. Guda shida kenan. Ta ƙofar baya kamar yadda ta ce suka shigo, ya leading ɗinsu zuwa part ɗin Salma. Ɗakin Abu Wala ta yi musu jagoranci lokacin yana zaune a kan gado ya farka, sai dai ba wai ya da hayyacinsa gaba ɗaya ba ne. Closet ɗin ta nuna musu ta ce su ɓalla ƙofar su fito da matar da ke ciki, ita ce mai laifi, za ta musu bayanin laifin in sun taru gaban mai gidan. Babu gardama kuwa suka shiga dukan ƙofar da ƙarfi da Allah ya ba su suka ɓallata duk ƙwarin ƙofar, sai gashi kuwa sun ɓallata bayan ɗimbin wahalar da suka sha. Zuwa lokacin kuwa tuni baba ya tara duk 'ya'yansa da matansa a sashen shi kamar yadda Salma ta roƙa a wajensa bayan fitar Haisam. Duk da bai san me ke faruwa ba, sai dai ya san dole yarinyar tana da dalilinta. Sosai yake jin yarinya a ransa saboda kyautatawar ta gare shi, ga kuma tuni ya dawo hayyacinsa, sai dai bai nuna ba ne, yana karantar takun kowa na gidan nasa ne tun daga kan matansa zuwa kan 'ya'yansa zuwa kan ɗan uwansa. Sai gashi kuwa yanzu ta buƙaci ya tara kowa, wanda tuni sun tara Nadiya da take aure. Yadda 'yan sandan suka tadda Hajar ba ƙaramin jikata ta yi ba, sai dai ba su tausaya mata ba don an ce ita mai laifi ce, ga kuma suna so su burge Haisam ko don su sami ihsani. Haka mata uku suka rurruƙo ta suka fito da ita daga ɗakin inda Salma ta roƙi Haisam da ya raka su ɗakin baba su kai ta, kuma kar su bar kowa ya fita daga falon sai dai masu shigowa kaɗai. Ruwa ta ɗebo mai sanyi ta kuma shafa masa a fuskarsa, ta zuba masa wasu cikin ƙirjinsa. Ta zuba masa wasu cikin ƙirjinsa. Ɗagowa ya kalle ta sai kuma ya ɗan rufe ido. Wace ce waccan aka fita da ita? Ya tambaya a kasalance. Hamdala ta yaranta ganin ya dawo daidai, sai dai bata ba shi amsa ba, sai ƙarƙashin gadonsa da ta sauka ta zura hannu ta ɗauko wayar da ta ɓoye. Kana ta ɗago bayan ta ta tura ta cikin riga ta riƙo shi. Daure ka tashi tsaye mu je wajen baba, a can za ka samu dukkan amsar da kake buƙata insha Allah. Bai yi mata musu ba, ya miƙe tana riƙe da shi ta taimaka masa ya sa jallabiya ta riƙo shi suka nufi sashen baba ba tare da ta ko tsaya rufe sashen ba. Haka kuma ga ta manta da batun twins da suke bacci a bedroom. Suna shiga sashen duk mutanen da ke zaune suka shiga bin su da kallo cikin mamakin me ya samu Abdallan da ake riƙe da shi haka. Hajiya babba kuwa haka kawai ta ji gabanta ya fara faɗuwa har sai da ta sa hannu ta dafe ƙirjinta. Ita kuwa Shuraiha tsananin kishi ne ya cika ta ganin yadda Salma ta riƙo Abdallah cikin jikinta, shi ma kuma ya zagaye ƙugunta da hannun shi. Zaunar da shi ta yi a gefe gefen baba, sannan ta koma gefe ita ma ta zauna. Baba ta kalla sai kawai ta fashe da kuka saboda tsananin tausayinsa. Yaya zai yi in ya ji irin badakalar da ke faruwa a cikin gidansa da ransa da lafiyarsa? Sai da ta koma tukunna ta miƙe tsaye ta kalli kowa na falon bayan ta gaida baba. Sai ta nuna Hajar da fuskar ta take lulluɓe. Ta ba wa 'yan sandan umarnin buɗe fuskar tata.
Ai kuwa duk wajen suka zaro ido cike da mamakin ganin wadda yadda kamanninta suka sauya. Wannan matar da ke amsa sunan matarka baba ba kowa bace face muguwa, mara imani, mara tsoron Allah. Na san za ku ce me yasa nake aibata ta, ba komai ba ne illa na kama ta a ɗakin mijina kan shimfiɗar mu tana ƙoƙarin yi masa fyaɗe bayan ta bugar da shi da hoda. Gaba ɗaya mutanen ɗakin in ka cire ita haka suka zaro ido cikin mamaki suna kallon Salma cikin kokwanto. Cikin tabbatarwa ta gyaɗa musu kai tana ta shiga labarta musu tiryan-tiryan abin da ya faru har zuwa kiran 'yan sanda da ta yi zuwa yanzu da suke zaune. Shiru falon ya yi kamar babu wani sauran ɗan adam mai rai saboda tsabar kaɗuwa da gigitar da suka yi. Yadda Baba ya sunkuyar da kai zaka gane abin ba ƙaramin dukan sa ba. Shi kuwa Abdallah gaba ɗaya ya rufe idanunsa, haka kuma fuskarsa ta zama wani iri wanda ba wanda zai iya kaito menene a cikin fuskar tasa. Baffa ne ya fara girgiza kansa cikin mamaki ya kalli Hajar da ta sunkuyar da kai. Ke kuwa me ya kai ki wannan ɗanyen aiki na rashin imani? Yanzu kenan da ba don matarsa ta shigo kan lokaci ba sai ki iya tarawa da ɗan mijinki? Wani irin gingime man zunubi da taɓewa kike nema wa kanki? Ba kunya Hajar da ta jigata ta ɗago ta ɓalla Baffa harara. Bari ku ji abin da ba ku sani ba, ban auri Alhaji don so ba ko dukiyarsa. Na aure shi ne don ya zama tsanin cikar burina, wato samun kusanci da Abdallah ɗan da na daɗe ina kwaɗayinsa, sai dai ta kowace hanya na kasa samun nasara a kan shi. So yanzu ina fata kun san shi ne burina ba tsohonsa ba, sai ku daina mamaki akan hakan. Ai tsananin al'ajabi kowa buɗe baki yana kallon Hajar. Lallai ta yi nisa da ba za ta ji kira ba. Ita kuwa 'yar sandar da ke riƙe da ita takaici ne sa ta kai wa bakin Hajar ɗin duka da ya sanadin haƙwaran bakinta na gaba guda biyu. Ba tausayawa ɗayar ta shiga janta don su tafi da ita police station. Daga can kuma a tura su kotu sai a yi mata hukunci a can. Dakatar da su Salma ta yi, kana ta juya ta kalli Hajiya Babba da Sumayya, sai kuma ta kalli Baba. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana.